Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, idan Allah ya sa muna cikin rayayyu, gobe Juma'a za mu ɗauki niyya, jibi Asabar za mu tashi da azumin watan Ramadan in Allah ya nufa. A don haka nake kira ga 'yan uwa waɗanda suke sauraron wannan shirye-shiryen nawa, wannan wata da za mu shiga, duk wanda Allah ya bashi iko ya gani, to wallahi Allah ya mishi gata, Allah ya bashi dama. Mu yi ƙoƙari mu amfani da wannan watan, mu roƙi gafara, mu yi tuba, mu roƙi tarin gafara, tuba a kan tuba a wajen Ubangiji. Idan fa muka mutu muka kwanta, wallahi ba mu san ranar tashi ba. Ku duba kakannin kakanninmu da suka mutu suke ƙasa, har yanzu suna nan, ba kuma ranar da aka tsaya ranar tashi. Kun ga wannan kwanciyar kabarin? Wallahi Allah kaɗai ya san ranar da za mu tashi. ‘Yan uwa mu tuba, mu yi amfani da wannan damar mu nemi gafarar Ubangiji. Mu nemi gafara kamar shi ne ƙarshen neman gafara da za mu yi a wajen Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya raya zuri'anmu, Allah ya albarkaci zuri'anmu. Ubangiji Allah ya ji ƙan iyayenmu. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau a duniya, ya ba mu rayuwa mai kyau a lahira. Allah ya sa ranar ƙarshen mu ta zama ranar farin cikinmu. ‘Yan uwa, mu yi azumi lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci, kashi na 41.
In Allah ya yarda jinkirin zai zama alkhairi. To shi kenan, Allah ya sa haka. Amin. Haka nan ya mata sallama ya fice daga gidan ba dan ran shi ya so al'amarin jinkinta auren daga ranar da aka saka tun farko ba. To amma ya zai yi? Ashe da yayi wa Umma, ya san da gangan ba za ta yi abin da zai rusa magana auren ba. Dan da tun farko tsarinta ne kuma ya tafi yadda ba su zato ba. Ita ɗin jajirtacciyar mace ce da ta yi tsayuwar daka a kan tarbiyyar 'ya'yanta tun ma kafin ɓacewar ɗan uwansu. Idan ba su yaba mata ba, to fa babban rashin adalci ne da zalunci zai sa su zarge ta. Don irin rayuwar da Samira ke gudanarwa, don ɗan uwansa na nan suna da labari, amma ba su taɓa tsawatarwa ko yunƙurin aikata wani abu da zai girgiza duniyar shaiɗancin Samira ba. Balle kuma bayan ɓacewar ɗan uwansu da rashin zumunci da gudun wahala ya sa suka ƙara janye jikinsu gaba ɗaya, da ma kada umman ta yi kuskuren tunkararsu da wata matsala ko buƙatar yau da gobe. A yanzu kuwa dole ne su ɗaga mata ƙafa, matuƙar ba so suke duniya ta zage su ba. Hajja Falmata ƙwararriyar mace ce da ta yi suna ta shahara sosai a ɓangaren gyaran jikin amare da zawarawa. A ɓangaren gyaran jiki ma, wayayyen mace ce, ta ga jiya ta ga yau a rayuwar duniya. Shi yasa a gidanta har kansalin ɗin mata take akan yadda za su tafiyar da rayuwarsu. Waɗanda suka mu'amalance ta ko suka taɓa harka da ita sun shaide ta akan sanin sirrin zaman duniya. Mata da yawa sun yi itikafin inda kika kai wa Hajja Falmata kuka akan matsalar rayuwa, musamman ta zamantakewar aure, za ta baki kyawawan shawarwari da sannu a hankali idan kin bi su, kuma kika yi aiki da su, to tabbas za ki cimma hanya mai ɓullewa. A ɓangaren gyaran jiki kuwa kafin komai sai ta girka amarya ko bazawara da magungunan sirrin tsirrai na sarauniyar mata wanda suka fito daga taskar abokiyar hira. Magunguna ne masu kyau da inganci. Sai ta fatattaki sanyi a jikin mace kafin duk wani gyara ko shan magani ya biyo baya. Kuma aikin ta ƙaramin shi shine na sati 1, sati 2, 3 har zuwa sati 4. Magungunan sirrin tsirrai magunguna ne da suka shahara sosai a ɓangaren gyaran jikin amare da zawarawa. Waɗannan magunguna kuma sun fito ne daga taskar abokiyar hira. An yarda da ingancinsu, an yarda da kyawunsu gurin gyaran mace da kuma gyaran aure. Dan kafin komai a ɓangaren gyaran jiki sai an fara fatattakar sanyi kafin duk wani gyara da zai biyo baya. Har gida aka kai wa Umma labarin magungunan sirrin tsirrai. Abu ɗaya da ya so ya sanyaya mata jiki shine maganin suna da ɗan tsada, ba kuma wai tsada cancan da talaka zai kasa siya ba. Domin gyaran wata ɗaya kaɗai, aƙalla za a kashe kuɗi wajen 75,000. Amma jin irin kyawun ayyukan da kayayyakin suke da yadda suke gyara mace su kankaro mata da mutuncinta, ya sa zuciyar Umma ta kwaɗaita da sayan kayan, ba tare da sanin Samira ba, ta tsaye da duk wani tanadinta na auren da take, ta biya kuɗin kayan na wata ɗaya. Wannan shine babban dalilin da ya sa ta nemi a ɗaga batun auren. Kafin kuma a fara, sai da ta kira Isiya da kanta, ya zo har gida a ɗarare cikin jin kunya, suka yi maganganu masu muhimmanci, sannan Umma ta shiga ciki ta tura mishi Samira. Kamar baƙin juna haka suka kasance, sun kasa yin wata tsayayyar magana a tsakaninsu bayan gaisuwa. Sai dai a fakaice lokaci bayan lokaci suke ɗan sata kallon juna suna sakarwa juna murmushi. Ko dan Samiran ta daɗe bata gan shi ba ne, Ko kuma laushi ne da zuciyarta ta yi oho. A idanunta sai take mishi kallon kamar ba wannan isiyan da take mishi kallon rashin wayewa a baya ba. A yanzu wani kyakkyawan matashi take kallo a gabanta, cikin kyakkyawar shiga ta shaida mai matsakaicin kuɗi da sabuwar hula da takalmi. Mai kwarjinin da in dai mace ba girman kai ta ɗora kanta ba, babu inda ba za ta shiga da shi a matsayin mijin aurenta ba. A haka suka cinye mintuna 30 ɗin da Umma ta ba su. Ko da ya tashi tafiya ya karkace ya zura hannu a aljihu, ya zaro 5,000 ya miƙa mata, ƙin karɓa tai. Na gode ƙwarai, Allah ya ƙara arziki albarka, amma don Allah ka bar kuɗinka, kaga akwai hidima mai yawa a gaba, duk da bana so ka wahalar min da kanka. Kalaman da ta faɗa mishi kenan da taushin murya kuma a kunyace. Ko kamin ya ce wani abu ta nufi hanyar fita tana faɗin, Allah ya mayar min da kai gida lafiya mijina, a gaida su mamanmu. Wayyo Allah na, daɗi kashe isiya mana. Dama can duk miyagun halayen Samira kwance take malala a zuciyarsa. Irin gwaggwaɓan canjin da ya gani yau a tare da ita kuwa, ya sa shi jin soyayya ta ƙara ninkuwa ninkin ba ninkin a zuciyarsa. Da kyar ya iya ficewa daga zauren gidan, shi kaɗai yake ta sakarwa kansa lallausan murmushi bayan ya ba ƙananta kuɗin da take karɓa ya shigar mata da su gida. A daren ranar kuma ya aika mata da waya mai matsakaicin kuɗi ƙwarai da layin kira a ciki. Ko da ta duba wayar, akwai lambobinsa guda biyu a ciki, ya yi mata saving da Isiya. Da murmushin farin ciki da ƙaunarsa a fuskarta ta canza sunayen daga yadda ya rubuta, ɗaya ta mai da shi mijina, ɗaya kuma jagora abin alfahari. Ko da ta duba account balance ɗin sabon layin nata, ya zuba mata kati har na 2,000. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba ta shiga ɗaki ta danna wa lambarsa kira. Abunku da wacce ta daɗe da sanin sirrin yadda ake tafi da zuciyar ɗa namiji, kuma ta haɗu da sabon shiga wanda bai taɓa faɗa a tarkon kowa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara rikirkita zuciyar bawan Allah da zafafan kalamai. Faɗi yake a fili, don Allah matata ki bar ni haka. Kar ki hana bawan Allah bacci cikin nutsuwa, alhalin ke kina gida kina bacci hankali kwance. Wata dariya sakalci mai cike da jan hankali ta sakar mishi a kunnuwansa kafin ta katse kiran. Duk da haka bata ƙyale shi ba, sai da ta aika mishi da zafafan saƙonni guda biyu. Ɗaya cike da kalaman soyayya tana ƙara jaddada mishi yadda take ƙaunar shi a zuciyarta. Ɗaya saƙon kuma cike da fatan alkhairi da kyawawan addu'o'in Allah ya ɗaukake shi, ya kare mata shi daga sharrin maƙiya da mahassada. A ɓangarensa zuciyarsa tumbatse da farin ciki yake amsa addu'ar a fili yana dariya kamar wani sabon kamu. Maza biyu da suke zaune a ƙofar shagonsa suka kalle shi, suka tuntsire da dariya haɗi da tafawa. Firgigi dai da hankalinsa yana kallonsa da tambayar lafiya. Ka san Allah, ka bi a hankali. Idan ba haka ba tun kafin a yi auren nan zaka fara sambatu kana kiran matata Samira. Suka sake kwashewa da dariya. Shi kuwa a kunyace ya saki murmushi yana so saƙiya. A zuciyarsa ke ƙara tabbatar da maganarsa gaskiya ce. Shi yasa dai ya ƙosa a yi auren ko zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Da har yanzu a tsorace yake, dogani yake kamar ba da gaske Samira tana ƙaunar shi ba, da kanta ta amince za ta aure shi. Tsoron shi Allah, tsoron shi wata rana ta canza ra'ayi.
Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo.
Bayan sati 4, Umma ta tabbatar ba ta yi asarar kuɗinta na gyaran Samira a banza ba. Da gaskiyar Bahaushe da ya ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Eh, lalle ga Samirata da ta fara yamashewa saboda yawon banza, bayan kyau na musamman da aka tsatso a jikinta, an ƙara mata da wani kwarjini na musamman. A taƙaice dai, Samirar kamar an canza ta ne gaba ɗaya. Ba kyawun da ta yi a jikinta da fuskarta kaɗai ba, hatta yanayin maganarta ta canza. Ta koma a sanyaye kuma a tausashe sosai cike da nutsuwa. Ga wata ƙasaita ta musamman da ke fita cikin kowace sadara ta maganganunta kamar wata 'yar sarauta. Ya ta kanta Samira farin ciki da murnarta ta gagara boyuwa a fuskarta. Minti ɗaya biyu za ta kalli Umma ta sakar mata lallausan murmushi. Na gode ƙwarai Ummata. Allah ya saka miki da aljanna mai maɗaukakiyar daraja. Hakika fara amfani na da magungunan sirrin tsirrai, na ji jikina ya canza. Yanzu nake jin wata sabuwar rayuwa tana shiga ta. In Allah ya da ba zan taɓa baki kunya ba. Maganganun da take yawan maimaita wa Umma kenan tun sanda ta fara amfani da magungunan sirrin tsirrai. Ango da ya zo da kanshi ya kasa daina kallon amaryar tashi saboda tsabar mamakin canjin da ya gani a tare da ita. Na ce ba, wai wankan inji kika dinga yi ne ko me? Na ga dukin wani kyau kin yi bulbul. Kin ga yadda kika canza gaba ɗaya kuwa? A shagwaɓa ta ɗan kumburo bakinta zuwa gaba tana kallon cikin idanunsa. Sai wani marmar take yi da gashin ido kamar za ta saka kuka.
Ban yi kyau ba ko? Ta jefa mishi tambaya a shagwabe. A'a, kawai dai kyau yayi kaɗan wajen bayyana ainihin yadda kika koma matata. Wallahi kin fi kyau kyau. Kin ƙara kwarjini da cika ido. Kamar wata sarauniya. To ai dama ni sarauniya ce, amma sarauniya ba ta kowa ba sai ta sarkinta Ishaq, jagora na, mijina, abin alfaharin zuciyata. A tare su biyan suka sakar wa juna murmushi. Takanas ta Kano, Umma ta ɗauki ƙawarta da ta zo bikin Samira tun daga Maraɗi, suka je har shagon sirrin tsirrai na abokiyar hira da ke unguwar Maidile. Ita ma ta zazzaɓi kaya. Ko da suka tashi tafiya haka abokiyar hira ta ƙara ba su wasu kayayyaki don su je su gwada su ga irin kyawunsu. Haka suka baro shagon nata cikin farin ciki dukkansu. Umma Maraini ya ce gaba da baya, tun da daɗewa Allah ya wa iyayenta rasuwa, sannan familinsu ba masu yawan dangi ba ne sosai. Duk da haka ‘yan uwanta sun yi mata kara fiye da yadda ta yi tsammani. Filinta guda ɗaya da ta siya tun da daɗewa ba tare da sanin mahaifin Samira ba, ta sa a kasuwa. Babban burinta ta yi wa Samira kayan ɗaki da su masu kyau na matsakaicin kuɗi. Domin ƙanwata ta je har gidan su Isiya da a yanzu Samira ke kira da Yaya Ishak, ta duba ɗakunan da aka gina don saka amarya. Da yake gidan akwai fili sosai a ciki, mahaifin shi ya yanka mishi wadatacce. Cikin ƙanƙanin lokaci da taimakon 'yan uwansa da duk sun fi shi ƙarfi, aka tayar mishi da ginin self content. Ɗaki da falo da bayi da kicin duk a haɗe. Kuma babu laifi, ɗakunan wadatattu ne masu girma. Sannan aka zagaye ɓangaren ta yadda amarya za ta yi harkokinta ba tare da saka idanun iyayen miji ba. Ana tsaka da cinikin filin Umma an kasa samun kyakkyawan farashi, sai ga Rahama da mijinta Salim kamar daga sama. Ba zuwansu ne abin farin ciki da mamaki ba, irin gwaggwaɓan kaɓakin arzikin da Rahama ta zo musu da shi shine abin farin ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba ko nauyin ciki ɗan watanni 5 da yake jikin Rahama, ta buƙaci a raka ta inda za a ajiye aminiyarta. Tare suka tafi da Inna Fatume, ƙanwar Umma, da Iyallo, wadda tsananin jin daɗi da hutu ya ƙara taka muhimmiyar rawa wajen ɓoye tsufa da shekarunta. Suna can suna dudduba ɗakuna, Inna Fadima sai ganin maza majiya ƙarfi tai sun shigo suna auna yanayin girman ɗakuna. Ashe masu shirya kayan gida ne Salim ya turo. Lallai aiki ga mai ƙare ka. Ba su jima ba suka koma gida, bakin Inna Fadima har kunne take ba Umma labarin halin da ake ciki. Ko da yamma tai, Inna Fadima da sauran 'yan uwa da abokan arzikin Umma suka koma ganin ɗaki so masha Allah. Kayayyaki ne aka zuba Samira masu bala'in kyau da tsada. Babu ne kawai babu a ɗakuna, kicin, bayi. Kaya dai kamar na 'yar gidan masu bala'in kuɗi. Ko da labari ya iske Umma, tsananin farin ciki ya sa ta kasa magana. Sai hawa yake zarya a idanunta. Ta rungume Rahama tana yi mata godiya da saka albarka, sannan ta kama hannun Rahama ta damƙa a cikin na Samira. Ta ce, Rahama aminiya ce da take ƙaunar ki domin Allah. Ko bayan raina, da ita kaɗai na yarje miki ki yi ƙawance. Ina roƙon Allah kawar da shaiɗan a tsakaninku. Amin ya Allah Umma, suka amsa a tare fuskokinsu cike da murmushi. Bayan fitarta, Samira ta kalli Rahama ta yi shiru, a lokacin bata saki hannun Rahama ba. Idanunta ce cike da hawaye. Babu abin da take tunani sai irin yadda a baya ta samu dama, duk da dukiya haramun ce, amma da kyar take iya taimakon Rahama a wulaƙance. Sannan a hankali wasu zafafan hawaye suka gangaro daga idanunta. Dan Allah ki yafe min Rahama. Ki Aminiya ce ta ƙwarai, mai kyakkyawar zuciya da take iya saka alkhairi ga sharri. Da sauri Rahama ta toshe bakinta tun ma ta ƙarasa faɗin abin da take son faɗa. Ta wurga mata hararar wasa. Na yi zaton tuntuni mun daɗe da mance abin da ya faru a baya mun fuskanci gaba. Kuma ca nake tun ranar ƙarshe na rabuwanmu da ke a wancan lokacin, na furta na yafe miki. Zan roƙe ki a karo na farko kuma karo na ƙarshe. Don Allah daga yau kar ki sake maimaita min irin wannan maganganun. Matuƙar ba su kike in nuna miki ɓacin raina ba. An gama. Zan kiyaye insha Allah uwar gida kuma amaryar Salim kanta. Allah ya sa ke kaɗai zaki ci gaba da zama sarauniya a zuciyarsa da gidansa har abada. Da fara'a sosai a fuskar Rahama ta amsa addu'ar ta cikin jin daɗi. Amin summa amin ƙawaliyata. A tare suka yi dariya. Rahama ta buɗe baki za ta yi magana, wayar Samira ta fara ƙara alamun ana kiranta. Da ɗan hanzari ta miƙe tsaye ta ɗauko waya a can saman durowa. Daga yadda fuskarta ta faɗaɗa da murmushi, ya tabbatar da Rahama ango Isiya ke kira. Mamaki ya ƙara kama ta, a zuciyarta take ayyana lallai ruwa ya daki babban zakara. Samira ‘yar gayu da gwalli da kwalisa, wadda ta yi bala'in raina aji da ajawalin Isiya a baya, wai yau ita ce take cikin farin ciki haka dan ya kira ta, har ma take shirye-shiryen zamowa matarsa ba tare da tilastawa ba. Tana rayuwa gaba ɗaya ba a hannunmu take ba, kuma Ubangiji shi yake jujjuya zukatanmu a tsakanin hannunsa, Ya sa ta yi saurin watsa da tunanin haɗi da yin istighfari. Ta dawo da hankalinta kan Samira a daidai lokacin da suka sallama da Isiya bayan ta bashi uzurin tana da baƙuwa, babba aminiyarta ta iso daga ƙasar Egypt. Rowa angon ake min ne da ba za a bani shi mu gaisa ba? Rahama ta faɗi tana murmushi. A awa ce ni, aikin wuce haka ƙawata. Bari in sake kiran shi. Ko da ta kira shi, suka gaisa a mutunce da Isiya, har ta mayarwa da Samira ƙarewa wayar kallo take. Mamaki ne ya sake kama ta sosai na ganin irin ƙaramar wayar da Samira take riƙewa. Ta kasa haƙuri ta bar zancen a ranta har sai da ta ce, gaskiya ƙawata, wannan wayar ta yi miki ƙarama da yawa. Bari in kira my dear, idan zai dawo ya taho miki da wata wayar ko ta 200K ce, ki yi maleji. A adan Allah, Samira ta katse ta da sauri. Ke kike ganin wannan wayar ta yi min ƙarama? Wallahi ba ƙaramin daɗin amfani da ita nake ji ba. Dan Allah ki bar ni da ita. Ta sake faɗi hankalinta a kwance. Sai kuma ta sake faɗaɗa murmushinta kafin ta ci gaba da cewa, kuma ita ɗin wannan wayar da kike gani kyautar mijina ce. A gani na akwai rashin kyautatawa kawai lokaci ɗaya ga na canza ta ba tare da saninsa ba. Dan Allah ki bar ni da ita. Idan ya samu kuɗi na san shi da kansa zai canza min. Shiru Rahama ta yi kamar bata gamsu ba. Sai kuma can ta ce, to shikenan. Amma kina WhatsApp da Facebook? A'a, harkar social media wallahi duk ta fice min a rai. Kin gani a haka na? Rayuwa nake cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, babu abin da ke damuna. Masha Allah. Amma dai idan baki buɗe Facebook ba ko WhatsApp, ya kamata ki buɗe. Tunda shi iya content ɗinki ne kawai zaki iya chat da su. Kuma akwai ajujuwa na darussa da dama wanda zan iya adding ɗinki a ciki. Za ki ƙaru da abubuwa da yawa na gyaran jiki da zamantakewa aurenki. To shi kenan, zan tambayi izinin mijina. Idan ya amince zan buɗe, sai in miki magana. Kira shi dai yanzu mu nemi izinin. Rahama ta sake katse ta da sauri.
Kamar ba za ta amince da kiran nashi ba, dan Allah ya sani duk wani roƙo ko takura ba ta so ta bullo da shi a zamantakewa aurenta. Amma da ta tuna ƙoƙari da ƙaunar Rahama a gare ta, sai ta sake danna mishi kira. Ba tare da jin kunyar idanun Rahama ba, ta ƙanƙance murya cikin salo da ladabi da biyayya, ta faɗa mishi alfarma da take nema, sannan ta ƙara da faɗa mishi dalilin buɗewar. Ba ta ɓoye mishi duk abin da Rahama ta ce mata ba. Kai tsaye ba tare da ja in ja ko zargi ba, ya ce ya ba ta izinin ta buɗe. Kar ki damu matata, 100% na amince da ki. Kanki tsaye ki aikata duk abin da kika san bai saba addinin mu ba. Amsar da ya bata kenan da ya sa ta kankame fulo ita kaɗai tana ta sakin murmushi. Har Rahama ta ɗauki wayarta da babu ki ta buɗe data ta fara ƙoƙarin yi mata rijista da WhatsApp. Ba ta san me take ciki ba. Zuciyarta cike da matsanancin ƙaunar mijinta. Babban akwati Rahama ta shaƙo wa Samira da ɗinkunan atamfofi, shadda, laces, mayafai, innerwears na cin biki. Saboda tsananin mamakin yawan kayan, Samira kasa cewa komai tai. Sai duka da kai da ta yi ƙasa tana hawaye, zuciyarta cike da godiya ga Allah. Ashe haka ne idan ba ya dogara ga Allah yake isar masa a kowane lokaci? Ta tambayi kanta a zuciyarta. Bayyana Rahama a daidai wannan gaɓar da ake tsaka da kakani kayan sayar da filin Umma don a yi mata kayan ɗaki, abu ne da bata taɓa tsammani ba. Sai gashi cikin hukuncin Allah ya aiko musu da Rahama da mijinta. Suka yi mata kayan ɗaki na gani na faɗa, da duk wacce ta je ta gani ta dawo, yini take sambatin kyawun ɗakinta.
A ɓangaren kayan cin biki kuwa, a cikin tulin kayanta da bata sa sosai ba, shine ta tsinci kala 10 ta wanke ta goge su ƙal. A nufinta da su za ta fita biki, domin ko kusa bata sa ran kayan akwati na kece raini ba. Ya ta da kanta ta ce ma Ishaq kar ya kuskura ya takura kanshi, ya yi mata duk abin da ya samu kawai, domin ya yi mata alfarma da ko babu lefe da sauran kayayyaki da ba addini ba za ta aure shi. Sai gashi da yake Allah almusawwiri ne, ba tare da sun yi magana rashin sabon kayan fitar biki ba, ba tare da Rahama ta tambaye ta ba, kawai ta yi mata surprise na waɗannan zankaɗa-zankaɗan suturu masu tsada kaloli daban-daban har kala 15. Bayan godiya ga Allah, ita ko me za ta ce da Rahama? Ta ɗago kanta, fuska jage-jage da hawaye. Za ta yi magana da sauri Rahama ta toshe mata baki. Dan Allah kar ki ce komai. Ba na buƙatar ki ce komai. Duk abin da kika gana miki, saboda Allah ne da kuma ƙaunar da ke tsakaninmu. Duk yadda ta so yin godiya sam Rahama sai ta hana ta. Sai su Umma da ‘yan uwanta na kusa ne suka yi ta ɗaɗɗaga kaya suna saka albarka da da Allah ya sauke ta lafiya. Dan tana amsa da amin, a ƙarshe dai ta fice daga ɗakin. A ganin ta duk abubuwan da ta yi ba su cancanci irin wannan kururuwar ba. Samira ta wuce komai a wurinta. Bayan ƙaunar da take mata, Samira ita ce kamar tsanin da ta zame mata, wanda ta yi mata takala har zuwa inda take a yanzu. Idan bata gatanta Samira ba, ai ko Allah sai ya tambaye ta.
Ganin da abin da ake buƙata ya samu a sauƙaƙe, ya sa Umma yin shawara da 'yan uwanta suka tattara gudunmuwa da ta samu, aka yi wa Samira gara abinci na gani na faɗa. Sannan dangin su snacks da ake yi wa amarya da wanda ake raba dangin miji, haka aka yi komai a wadace, kamar ba 'yar talaka ba. Washe gari Juma'a aka yi ƙawatacciyar walima ta mata. Ta samu halatta nagartattun malamai mata na Islamiyu cikin unguwa. Sun yi nasiha akan aure da haƙƙin miji akan matarsa, kuma cikin hikima suka nusa da mata hanyoyi da irin matakan da za su bi a addinance wurin zamowa sarauniya a zukatan mazajensu. Walima ta ƙayatar, ta ilmantar, an ci an sha. Da aka tashi kuma Rahama da taimakon Inna Fatu suka bi kafatanin jama'a da suka halarci walima nan da kyautar babban bokitin wanka da kofi. A jikinsa an mana ƙayatacciyar stika mai ɗauke da sunan amarya da ango. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 11 na safe, haka ɗaura auren Samira da Ishaq. Ɗaurin auren da ya samu halartar mutane da dama daga kowane ɓangare. Duk da Umma bata wani gayyaci mutane sosai ba, gidanta ya cika danƙan da mata, har da gayyar soɗi da 'yan sa ido. Kasancewar biki ne da aka samu amincewar iyaye da mafiya yawa daga cikin dangi kowane ɓangare, shi yasa suka toshe kunnuwansu daga ƙananan maganganu, musamman ɓangaren ango.
To dama ai an ce matar mutum kabarinsa. Ga shi dai, a ƙarshe Allah ya ba Ishaq Samira a lokacin da bai yi tsammani ba, kuma a lokacin da za ta fi masa biyayya. To sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya, Allah kuma ya kawo na 'yan baya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.